Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani bidiyo inda a yau zan muku bayani yadda ake wannan wuya, wannan style ɗin mai turtleneck amma kuma buɗe, kamar da kuke ganin ko sabon, kamar da kuke ganin hoton a farkon wannan bidiyo. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana share. So kamar da na yi bayani a cikin group, na yi ta bayanin style ɗin nan. To kuma kasancewa gaskiya ko da aka kawo min shi lokacin cikin azumi ne, ba a lokacin tsawa a yi bidiyon. To amma yanzu insha Allah zan muku bayani, so na ga ta kamar kuna ganewa. Yanzu misali, bayan an riga an yanka breast cup, ku ɗauka wannan shine breast cup ɗinmu wanda aka riga, mu ɗauka wanga na baya ne, wanga na baya an yanke wajen zip, an yi mishi landing, an haɗe bayan. Shi bayan za a haɗe shi babu wuya. Yawwa, misali a buɗe shi haka, mu ɗauka haka cewa an riga an ƙare bayan, an haɗe shi an ƙare. Shi kuma wannan shine gaba riga breast cup. Bayan an riga an yi breast cup, an yi komai, an yi landing, komai an ƙare. A ba landing ba, afan ba landing ba, an dai breast cup. Kamin a yi landing to sai a yanka wuya. Kamar ga mu ɗauka wannan shine breast cup ɗin, an riga an haɗa breast cup amma ba a yanka wuya ba. So yanzu sai mu yanka wuya. Kamar da muke ganin wuyan a cikin wannan style ɗin, wuya ya ɗan haida yawa kamar kenu ne. Misali tun daga nan, kamar faɗin wuya, sa faɗin wuya inci 5, zurfinsa inci 3 ko 4, kamar haka da na yi. Da yake wanga ba ainihin awon manya ba ne, to ba lallai kila a fahimta da kyau. To yanzu dai a yanka wuya a ainihin na manya ɗin, faɗin wuya inci 5, in an buɗe zama inci 10, zurfinsa inci 3. To yanzu bayan an buɗe haka, wuyan ya ɗan yi zurfi kaɗan, to amma dai ba damuwa, wanga da na ya ɗan yi zurfi, to na ku ba dole sai zurfi haka ba. In kun auna kamar yadda na faɗa, za ku ga to daidai. To bayan an yi haka sai a yi landing, a yi breast landing, a yi mishi landing gabaki ɗaya a ƙare. Bayan an ƙare landing ɗin shi an komi, to abin da za a yi na gaba shine wannan ɗan cap ɗin da ya fito haka, cap ɗin da ya shigo, ya ne ma ya shigo haka, aka yi kwala a kai. To misali yanzu wannan ƙyallayen, wannan ƙyallen a ce na ɗauko ƙyalle ne kamar haka, wannan ƙyallen sai in lanƙwasa shi biyu haka, kun gane ko? To amma ya ɗan fi wannan, kamar a ce faɗin wannan haka, na lanƙwasa shi biyu, sai in ɗauko shi in ɗinka shi a nan. Kamar in komi kenan, bayan na yi ma wuyan landing, bayan na yi ma breast ɗin landing na ƙare, to sai a ɗauko wannan ƙyalle a ɗora shi haka, kun gane ko? Kamar haka, kun ga ya ɗan shigo cikin muta kaɗan. Sai shi ba guda a ɗauko shi, shi ma a ɗora shi sama kamar haka, kun gani ko? Babu wuta balle in ce in ɗinka, inda ko ta da na ɗinka, kun gani? So ba wuta. To yanzu bayan an yi haka, kun ga sai mu juya da breast cup ɗin kamar haka, sai a zo a yayyanke shi wannan aiki shi daidai kamar haka, kun gane ko? Sai a yi kofin duk a yayyanke. In akwai wuta sai a take shi kamin a yanke, sai a take shi. Wanga nan zai zama guda biyu kenan, wanga zai zama guda biyu saboda shi zama da cewa da landing ɗinsa. In an kai shi kuma kamin a sashi ana iya a sha mai hasty don shi ɗan ƙarfi ƙarfi. To kun ga bayan an yi haka, an ɗinke nan, nan ma an ɗinke, nan ma an ɗinke shi, ya manne ga atamfar da kyau da kyau. Sai na tsakiya shi shine haka ɗin, sai a yi mishi alama. Ya ka dawo da shi kamar haka, ya ka dawo da shi haka, kun ga yadda yake. To da ya zo haka shikenan, nan a misali nan an take, nan an take haka, an ɗinke, nan za a bar shi buɗe ɗinsa da nan ɗinsa, nan an bar shi buɗe. To nan kuma wannan kusuwa ta wannan wuyan da yake nan, dole kusuwa za a cire ta yanzu, amma za ku ga yadda bai. So bayan ai wannan an ƙare, to sai a ɗauko wannan na baya wanda an kai babu wuya, gashi kamar haka, sai a zo a ɗinka shi. Ba wuta wala da na ɗinka muku gani. Sai a zo a ɗinka, ba ɗinka a duba hannu, sai in saki bidiyo. Yanzu zan ɗinke nan, nan zan ɗinke, bari in ɗinke shi.
Yauwa, su kun ga na haɗe na ɗinke shi, kun gani ko yadda aka ɗinke shi. Su wannan baka amanta za a yi shi ne bayan an yi breast cup, an bai London na wuri gaba, an bai London na bayan, an bai London gaba ɗaya ko gaba haka. Kun ga yanzu ya dawo ainihin kamar a ce dama tun farko ba yanka wuyan ba ko? To yanzu sai a zo a yanka wuya, wuyan turtleneck high neck wanda aka saba yankawa. Misali sai a lankwasa kawai wannan abu haka. Kun ga a zo a lankwasa shi kamar haka. Ya ka lankwasa, to sai a ɗauko wuyan za a amfani da shi, ko wani irin wuya na kwali. Kun ga misali ga wannan wuya, ni sun ina amfani da su. So na dai bayani yadda ake yanka ire su, wanda ke son wannan bayani sai ya duba a cikin bidiyon mu. Akwai bidiyo yadda ake yanka wuyan turtleneck. Babu kwali da daɗin wurin muku yadda za ku yi. Bari mu yi amfani da wannan. Kafin a yanka wuyan, to misali sai a fara yanka shi a kwali. Misali wannan kwali, to sai a zo a lankwasa shi a yanka wuya. Kamar da na cikakken bayani akan yadda ake yanka wannan wuya, farko kawai za a fara gwadawa ne. Misali kamar haka kawai ɗauki ku ɗauka, kun ga sai ku yanka wuyan. Kun gani ko? Bayan an yi haka, to kun ga sai in ku auna wuyan mai ɗinki ko nawa ne incin wuyanta. Duk da wanga bayani ba na ya kamata a ce na yi shi ba, saboda wanga bayani baya buƙata a yi shi a nan. To yadda za ku yi, saboda za su ci wata bidiyo ban sa ainihin wanga bayani ba ciki shi, shi ne sashi yanzu. To sai a zo a yi haka, a auna wuya a ga inci nawa ne. Kun ga in muka yi haka, kun ga wanga inci 8 ya zo da an kai. Kun ga ma'ana wuyan 16 kenan. To in mai ɗinkin high neck wuyan da 16 ne, to kun ga da kun yi haka kun ka auna kun ga 6 kenan. In kuma 14 ne, to kun ga yawa, sai a zo a ɗan rage, sai a ɗan rage shi kaɗan kamar haka. Sai a zo a kuma aunawa. To haka za ku dinga yi har sai ya to muku daidai 14. Ko yanzu ya yi yawa, bai daidai 14 ba. Kun gane ko? Haka za a yi. Za a ta yi ana rage shi. Shi na kwalin kenan kamin a yanka ga atamfar. Sai a za a kuma aunawa. Yauwa, kun ga yanzu 14 kenan daidai, ya ma ɗan 14 kaɗan. Kun gani ko? To za a ƙare kenan. To misali yanzu in na manya za ku yi, in na manya ne, da an yi haka kawai, to sai a zo a ɗauko shi a ɗora kan atamfa kamar haka, sai a zo a ɗaura. An wanga nan ba babba ba ne, shi yasa ba zai, amma inda na babba ne za ku ga ya tuku kamar irin haka. Zai ɗan shiga na baya kaɗan daidai da rabin inci zai shiga na baya. To wannan tunda dai ba wai na yi ba ne na manya kawai dai. Na san dai tun yanzu ma dai duk wanda ke ɗinki yake yi ya san ya gane abin da nake nufi a nan. Bari in mai da shi da nake so wannan ya taho min. Kun ga kamar haka. Kun ga kamar haka, sai a zo a zana shi wanga bayanin kenan, wannan kenan, sai a zo a zana. Zai ɗan shiga cikin na baya daidai da rabin inci ko inci guda, inci guda yayi yawa, rabin inci dai haka, ko kuma ya ɗan rabin inci kaɗan. Kun gani kamar haka. To da an zana shi haka kawai sai a zo a yanka wuya. Kun gani? Kun ga yanka wuya haka, kun ga mun ga buɗe, kun ga yadda wuyan ya dawo ko? Yanzu kun ga haka. To da an yi wannan an ƙare, sai kwala. Sai kwala. Kun ga dama shi wanga ɗinkin na wanga wuya, ainihin wuyan gashi nan, dama an mai landin ɗinsa da landin ɗin da ake yi na dress code ɗin, dama an mashi. Yanzu wannan ya rage na baya da wanga guda biyun su ne ya zama ya rage cewa za a yi ma kwala. To kwalan su kuma, yadda ake yanka kwala, misali haka kawai za a daɗa kyalle. Kwala idan ana so ta yi tsaye, za a ɗibi ƙyallen, ina ganin kamar faɗinsa inci nawa ne? Faɗinsa inci 7 ne na manya kenan, faɗin ƙyallen. To wanga na yara ne, sai na rage shi kamar haka, dai kai kwatanci ne kamar haka. Sai a zo a yi haka. Kun gani ko? Sai a dawo a ɗibi faɗin kwala inci 2 ko 1 da rabi. Kun gani? To bayan an yi haka, to shi ne wanga style da muke yanzu ga nan shi ɗan cup kamar haka. Shi kuma nan dama za a yanke shi saboda wajen zip. To amma ba zan yanke ba, ba zan yi ba. To misali yanzu, bayan an yi haka, kun ga kwalan, bayan an ji sai wannan kwala bayan an yanka ta, sai kun ga kwalan ta buɗe, kun ganta eh take. Sai a je a yi mana landing nan kwalan, a je a yi mata landing gabaki ɗaya, a riƙe shi a ƙare. In an ƙare ta kawai da an zo nan Kawai za a yi daga nan farkon wanga abin za a fara ɗinka ta ta shigo wajen zip nan ta tsaya kenan, ta koma ta wuce haka. Kun gani? Faɗin man faga. So kun ga yadda wanga wuya yake, kun gani ko? Su wannan shine takaitaccen bayani akan yadda ake wannan style ɗin. Nan baya akwai zip, zip zai hau kwalan. Yawwa, tunda akwai zip, in za a sa kwalan sai an warware wajen zip ɗin, sai a sa kwala a yanke kwala, a raba ta biyu, a raba ta biyu kamar haka. Aka raba ta biyu, kun ga ta farko aka ɗauko ta daga nan, ɗinkin zai zo shiga cikin zip ya tsaya. Ta biyu kuma ɗinkin zai to daga nan, ita kuma ya shigo cikin zip ya tsaya. Kun gani ko? Shikenan ƙari. To wannan dai shi takaitaccen bayani yadda ake wannan bidiyo, wanda yadda ake wannan style ɗin. Na san insha Allah kun fahimci yadda wannan style ɗin yake. Kar a manta da subscribe kuma ba. Sannan muna ƙara tuni ga masu ɗauka wannan bidiyo suna turawa a cikin group ko kuma suna tura ma wasu cewa ko ɗauka wannan bidiyo tura ma wani ba mu yahi ba kai tsaye, shikenan. Yawa. Masu son koyon ɗinki kuma sai su nemi mu a lambar da ke kan wannan bidiyo 070 6379 7571. Akwai class ɗin koyo daga farko, akwai ko masu son koyo, duk mai son ƙwarewa sai shi nemi mu akan wanga namba ɗin ta WhatsApp, ba kira ba. A yi magana ta WhatsApp, wanga layin da an sa aka wanda za a gamu sai a mana sallama. Da an yi sallama aka amsa, za a muku tambaya cewa me kuke buƙata. Kai tsaye za a tambaye ku. Idan tambaya, idan magana akan koyon ɗinki ne ko ƙarin baka ɗinki, a danna ɗaya. To in ka san magana zaka yi akan ƙara tambaya ne akan yadda ake koya online sauransu, kawai ka danna ɗaya. In kuma za a yi wata magana daban ne, kawai sai a danna biyu. Da an yi wannan to kai tsaye an sa za su muku automatically yadda ya kamata. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.